Rashin So babi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokacin ne ya buɗe baki yana wani kakkaucewa da kame-kamen banza. Alhaji da Hajiya ganin ya Bashir bai da wata ƙwaƙƙwaran hujja da zai gaya musu, nan da nan suka rufe shi da faɗa. Ta inda suke shiga ba ta nan suke fita ba, sai da suka yi masa wankin babban bargo tas suka feɗe shi daga bindi har wutsiya. Sannan tsantsar takaicin faɗan da suka rufe su da shi ya sa ya Bashir ya ji gaba ɗaya rayuwarsa ta ɓaci, duniya ta fice mishi a rai. Tattaro ɗauriya yayi, idanunsa sun yi jazir akan ɓacin rai. Basu haƙuri yayi yana magiya akan yayi kuskure su yafe masa. Ci gaba yayi da ba su haƙuri yayi har ya samu suka sassauto zuciyarsu, da ƙyar suka yafe masa saboda babu yadda za su yi, domin komai domin mai afkuwa ya riga da ya afku, ƙaddara ta riga da fata. Ganin sun sauko daga fushi da suke yi da shi lokacin ne Alhaji Tasi'u ya dube su a tsanake cikin ruwan sanyi ya ce, "Ba komai, zaka iya tafiya tunda ka zartar da hukunci da ke cikin zuciyarka." Tashi tsaye yayi ya ce cikin sanyin murya, "Ku gafarce ni Alhaji, komai yake faruwa haka Allah ya ƙaddara." Hajiya Hannatu ta harare sa kamar idanunta za su faɗo ƙasa tace, "Mun ji zaka iya tafiya, duk abin da mutum yayi, yayi wa kansa, kansa yayi wa." "Tabbas maganar ki gaskiya ne Hannatu," cewar Alhaji Tasi'u. Bashir ya ja ƙafafunsa ya fice daga cikin gidan, yayin da ya bar Alhaji Tasi'u suna mayar da zancen sakin da yayi wa Naja'atu. Da tsakar dare misalin ƙarfe 10 daidai su Alhaji Tasi'u da Hajiya Hannatu suna kwance saman gado suna bacci, sai munshari suke fitarwa alamun sun ji daɗin bacci. Hajiya Hannatu har da gyara kwanciyarta tayi cikin gigin bacci bata sani ba. Kwatsam sai ga ɗakin ya gauraye da baƙin hayaƙi, rawa da tamɓal-tamɓal kawai yake yi kamar zai kife cikin ƙasa. Wata iriyar fitinanniyar iska mai ƙarfi ta bayyana daga ƙarƙashin ƙasa, hu-hu-hu kawai kake ji ya game cikin ɗakin gaba ɗaya. Ɗakin ya ci gaba da girgiza da rawa tsawon lokaci can daga tsiririn baƙin haske ya fito a dunƙule daga cikin bangon ɗakin su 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 yana jujjuyawa cikin matuƙar tsafi da kuma gunguma akan sihiri. Baƙin tsiririn haske ya gama jujjuyawa a cikin matuƙar tsafi da kuma gunguman akan sihiri, ya girgiza tare da rikiɗewa ya zama jibgegen halitta mai matuƙar muni da ban tsoro. Girman halittan ya wuce tunanin ko tsammani saboda akan faɗinta da girmanta har kusan cinye fiye da rabin filin ɗakin. Kamannin halittar idan mutum ya kalla tabbas ba zai ƙara ta ba iya numfashi a doron ƙasa, bai taɓa ƙara numfashi ba a doron ƙasa ba tare da ya mutu ba. Gashi na lulluɓe zaro-zaro a jikinta, sannan tana da tsinin saman kanta mai kaman kibiya. Faratan hannayenta da ƙafafuwanta zago-zago ne masu kamar mashi. Girman idanunta ɗaya ya kai faɗin ball, idanuwanta har canza kaloli suke yi suna fitar da wasu baƙaƙe da baƙar wuta. Bakinta wargajejen gudan ƙato wanda zama guda zata iya tura giwa guda 10 a cikin su ta lamushe su ba tare da wata matsala ba. Hannunta da ta ɗaga sama tana wasu sumbatu masu ban tsoro, can wani kore-koren haske ya bayyana a tafin hannuwanta. Yana bayyanawa ta kalli hasken da ƙwayar idanunta, da kanshi hasken ya tashi sama shu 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 ya nufi kusa ga Hajiya Hannatu da ke kwance tana bacci. Yana isa wurinta bai yi wata wata ba ya zura a cikin jikinta ya shiga tsaf. Yana gama shigewa halittar ta kece da wata iriyar mahaukaciyar dariya wadda a sanadiyyar haka sai da ya haifar da girgizar ɗaki da tarwatsewar wuta. Kaji tatas tatas tas yana tashi can ta tsagaita da dariya cikin muryar mara daɗin sauraro tace, "Na zo ɗaukar fansa, daga yanzu fansar zata fara, hahaha." Ɗakin ya gume da mugun dariya. Wani iriyan.
Siddabaru tayi sai ta ɓace ɓat cikin bangon ɗakin kamar babu abinda ya taɓa wanzuwa. Tana ɓacewa komai ya tsaya cak, girgiza da hasken suka ɓace daga cikin ɗakin. Washe gari da sassafe misalin ƙarfe 9 na safe, bayan Hajiya Hannatu ta gyara bedroom ɗinta na falo tsaf, ta yi wa Alhaji breakfast ya ci ya fita, ta faɗa bathroom ɗinta ta yi wanka, ta fito ta fito ɗaure da tawul a jikinta. Shafa mayukanta tana gamawa ta feshe jikinta. Tana gamawa ta ji yanayin jikinta ya canza gaba ɗaya. Dubawar da zata yi idanuwanta ya sauka akan wani iriyar raunuka, wani ramukan maruru ruɗu-ruɗu manya-manya. Bata kawo komai a cikin zuciyarta ba, ta sanya atamfa ash colour ta sanya, ta koma falo tana karkaɗe ƙafa tare da kallon tashar Aljazeera. Bayan sati ɗaya marurun da ke jikin Hajiya Hannatu suka fara yi mata ƙaiƙayi da ciwo sosai. Tun tana ɓoyewa Alhaji Tasi'u, tana nuna dauriyarta, har ta gaji ta fito fili ta sanar masa bata da lafiya. Sannu yayi mata tare da bata kuɗi masu yawa, yace ta je asibiti likita ya duba ta. Yana bata kuɗin ta fice daga cikin gidan ta nufi wurin sana'arsa. Yana fita Hajiya Hannatu ta shirya ta nufi babbar asibiti mai zaman kanta da ta samu ganin likita, yayi mata awo da gwaje-gwajen jini, sannan ya rubuta mata magunguna a takarda ya bata, ta biya gwaje-gwajen sannan ta fito daga cikin asibitin. Direct chemist ɗin da ke gefen asibitin ta shiga ciki ta miƙa musu takardar. Amsa suka yi, ya karanta abin da takardar ta ƙunsa, sannan ya dinga ɗauko magungunan da ake rubuce yana bata. Haka ya dinga yi har ya kammala, ya zo ya zuzzuba, yayi calculating ɗin kuɗin duka maganin yayi ya gama, babu gardama ta ciro kuɗin ta bashi cikin handbag ɗinta. Tana biyan sa ya sanya mata magunguna a cikin leda mai ɗauke da sunan shagon. Bata yayi ta amsa ta wuce daga cikin chemist ɗin da har da zata samu keke napep ɗin ta nufi gida. Naja'atu da ta warke garau, ganin ta samu lafiya ne yasa ta fara yin sana'ar ta, tana saida kayan miya. Ganin ta samu riba sosai yasa ta siyo injin markaɗe, ta kafa, ta fara niƙan kuɗi, ta fara niƙanta. Sai Ubangiji ya buɗe musu falalar arzikin kuɗi masu kauri suka dinga shigo mata ta kowane sana'a. Ya zamana gwargwado sun fi ƙarfin komai a gidan Baffa Zakari. Duk abin da suke ra'ayi ci suke, zaman su suke yi cikin rufin asiri. Kuma Yaya Hamid a koda yaushe cikin taimakawa iyayensa yake yi, komai kawo musu yake yi da ya danganci da kayan abinci irin su wake, buhun shinkafa, gero, doya da sauran kayayyakin da ake sarrafa abinci kala-kala. Yaya Bashir yana zaune saman kujera da ke fuskantar Hasina, kallon ƙauna yayi mata yace, "Baby Hasina." Murmushi ta sakar masa tace, "Na'am darling." "Filin da na siya watanni 3 da suka wuce har an fara gini." Fiffito da idanuwanta waje tayi, fuskar ta ɗauke da annuri tace, "Kayya, amma na ji daɗi matuƙa. Ubangiji ya sanya alheri, kace mun kusa shiga sabon gida kenan." "Da yardar Allah ba da daɗewa ba nake son mu koma sabon gida. Allah Ubangiji ya gwada mana lokacin lafiya. Gaskiya zan ce na yi matuƙar farin ciki da wannan maganar taka." "Amin baby na." Zancen su suka ci gaba da yi har sai da lokacin sallar la'asar yayi, sannan Yaya Bashir ya miƙe zumbur ya shiga cikin toilet ya ɗauro alwala, ya gama alwala ya nufi hanyar masallaci da ke unguwarsu. Hasina ta faɗa toilet ita ma domin ta yi wanka. Naja'atu tana niƙar kayan miyar gidansu yayin da Anna take zaune wurin akwatinta tana ba su awakinta, tana ba su ruwa da dusa. Sai ga sallamar Saliha ta shigo cikin gidan, hannunta riƙe da ɗanta riƙe da ƴarta Shamsiyya. Tana isa tsakiyar gidan ta zauna saman tabarma da ke shimfiɗe a ƙasa. Naja'atu ta ga shigowarta, da ƙyar ta ɗaure ta ƙarasa niƙan kayan miya da tana gamawa ta kashe injin ɗin tare da miƙewa tsaye. Murmushi ta sakarwa Saliha da ke inda take tsaye tace, "A a a, kice muna da manyan baƙi." Saliha tayi murmushi tace, "Ba kya rabo da zolaya, ni ce kuma baƙuwa kike mana." "Okay." Naja'atu ta iso wurinta suka gaisa, sannan ta shiga cikin ɗaki. A lokacin ne ta ɗebo mata Ruwa a randa masu sanyi ta kawo a gaban Saliha ta ajiye, ta juya za ta nufi ta ɗebo mata abinci. Saliha ta gano nufinta, saboda haka ta yi saurin katse mata hanzari ta ce, "Ina za ki je ki bar ni kuma?" Naja'atu ta ce, "Abinci zan kawo miki, aminiya ta." Saliha ta girgiza kanta alamar a'a, ta ce, "Ki bar shi kawai, ruwa ya isa, wallahi a ƙoshe nake." Naja'atu ta dawo ta zauna kusa da Saliha ta ce, "To na dawo." Saliha ta yi kalar tausayi sosai cikin yanayin rashin walwala ta ce, "Ashe Bashir sakin ki yayi tare da yi miki wulaƙanci da ƙasƙanci iri-iri. Abin babu daɗin ji balantana da gani. A gaskiya Bashir bai kyauta ma rayuwarki ba, ya cutar da ke." Babu komai, rayuwa ce aminiya ta, haka Ubangiji ya ƙaddaro mini tun kafin na zo duniya, sannan rubutacce ne a cikin kundin ƙaddararta, babu makawa sai ya same ni. Saliha ta jijjiga kanta alamar gamsuwa da maganar ta ce, "Wannan maganar taki tabbas haka ne, gaskiya komai ya faru da ke ƙaddara ce. Wato Saliha, mun yi auren soyayya ni da Bashir tun ban san meye duniya ba, tun ban san daɗi ko ɗacin soyayya ba. Da aka yi auren mu ya nuna mani ƙauna da tsantsar soyayyar gaskiya, kamar ya haɗiye ni akan so, baya son ganin ɓacin raina ko damuwata. Duk abin da nake ra'ayi da muradi shi yake ƙoƙarin nemo min a duk inda yake. Zaman mu zama ne da amana da kuma fahimtar juna, shi yasa a lokacin da na canza na ƙara kyawu kamar ba ni ba. Ban san rayuwar baƙin ciki da ƙuncin rayuwa ba, sai dai Hasina ta shigo cikin rayuwar mu ta hargitsa mana gida tare da tarwatsa farin cikin mu. Tsananin soyayyar da yake yi min ta juya ta koma rashin so, zallar ƙiyayya yake nuna min wadda sai da na gwammace kiɗa da karatu. To tunda Bashir yayi aure ban huta ba, cin karo kawai nake yi da abubuwa marasa daɗi tare da ƙunsa min baƙin cikin rayuwa." Saliha ta nutsu tana sauraron ta har ta kai ƙarshen maganar ta. Numfasawa ta yi tare da ɗacin rai da kuma baƙin ciki a rayuwa, sannan ta ce, "Lallai kin ga tasku rayuwa da jarrabawa rayuwarki Naja'atu, amma babu komai, duk abin da mutum yayi zai girbi abinsa, sannan wata sakayya tun a nan duniya Allah yake zartar da shi." Naja'atu ta muskuta ta ce, "Tabbas amana dangin guba ce, kowa ya ci ta sai ta karɓa masa ta ci. Allah baya barin bashi akan duk wanda ya cutar da wani, ranar sakayya tana zuwa." Anna da ke cikin awaki ta fito daga cikin awakin ta iso wurin su tace, "A a a a, yau Saliha ce a gidanmu." "Ni ce Anna, mun wuni lafiya, ya haƙuri?" "Lafiya lau Saliha, ya mai gidan naki?" "Lafiya ƙalau." Me ki miƙa saƙon gaisuwa ta gare sa, sannan ki ce masa mun gode da ɗawainiya da taimako da yake yi wa Naja'atu lokacin da tana gidan wannan azzalumin mijin mara tsoron Allah. Saliha ta noce kanta ƙasa cikin jin kunya, tsananin tausayi ta ce, "Zan gaya masa, kar ki ji komai Anna, ai duk abin da muka yi mata yi wa kai ne, sannan addinin mu ya rufe mu da tausayawa da kuma taimakon wanda yake cikin wani hali." Anna ta gyaɗa kanta alamar gamsuwa ta ce, "Alal haƙiƙa maganar ki gaskiya ne, Ubangiji ya sa ku gama da duniya lafiya." "Amin amin Anna." Anna tana ƙarasa maganar ta ta shige cikin ɗaki yayin da ta bar Naja'atu da Saliha suka ci gaba da firarsu cikin nutsuwa da kuma shaƙuwa da ƙaunar junansu. Yaya Hamid ya fito daga wanka, ya shirya cikin shaddarsa blue tare da sanya takalmin fata da feshe jikinsa da perfumes masu ƙamshi. Bilkisu sai ƙara gyara masa kwalliyar take yi tana Bilkisu sai koɗa kwalliyar tashi take yi tana koɗa shi yayi kyau, kayan sun amshe shi, sun amshi jikinsa, shi kuma sai washe baki yake yi yana jin daɗi sosai a zuciyarsa. Yana kammala shiryawa Bilkisu ta ɗauko masa ƙaramin mirror tace, "Kalli fuskarka ka ga yadda kayi masifar kyawu mijina." Murmushi mai kyau yayi mata tare da kallon ƙasa kansa a cikin madubi yayi ya ce, "Gaskiya nayi matuƙar kyau duk da yake ni baƙi ne. Baban Hassan, ai baƙar fata bata hana kyawu sosai dai idan Allah bai halicci mutum da kyawunsa ba." Kuma fa haka ne. Kallonta yayi ya sake cewa, "Ni zan wuce zuwa gari, sai na dawo." "A dawo lafiya, Allah ya yarda."
Yana kai ƙarshen kalamansa ya ja ƙafafunsa ya fice daga cikin gidan, ya bar Bilkisu tana aikace-aikace. Ya Hamid bai zarce ko ina ba sai wurin gyaran mashin ɗinsa da ya samu wata matsala. Yana kaiwa wurin mai gyara ya ajiye mashin ɗinsa tare da yi masa magana akan matsalar mashin ɗin. Da yake mai gyaran ya dubi mashin ya ga ba wata doguwar matsala bace, kuɗin gyara ya gaya masa, sannan take ya zare ya biya kuɗin. Nuna masa yayi zai shiga kasuwa ya siyo wani abu. Mai gyaran ya jijjiga kansa alamar babu damuwa. Ya Hamid ya fice daga cikin wurin yana tafiya sannu a hankali. Daidai zai shiga cikin kasuwar sai ga Bashir shi kuma ya kawo kusa gare shi yana tafiya a ƙafa, suna dawowa gab da juna. Suka bangaji juna ba tare da sun tanka ba.